Yan uwa masu bibiya da kallo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wataala wanda cikin kaddarawarsa da nufinsa da yaddarsa ya ba mu dama muke haɗuwa wannan kafa ta Afirka TV 3, inda muke faɗakar da junanmu akan abin da ya shafi addininmu da rayuwarmu, wanda mun ɗauko bayani akan gaba, akan rukuni da asali da madogara cikin madogarai da addini ya ginu da su, ya ginu a kansu, ko kuma da su aka gina addini. Wannan madogara kuma, wannan asali kuma shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda muna kan gaba yadda sahabbai salon da suka bi wajen kiyaye hadisan manzon Allah lokacin da annabin Allah yake raye. Wanda mun ɗauko salo na farko shine haddace abin da suke ji, wanda wannan kuma annabin Allah ya ƙarfafe su a kai, kamar yadda muke kawo dalilai da suke tabbatar da haka. Wanda dalili a bayani ya gabata a majalisin da ya gabata, mun kai kan gaban abin da ya shafi huɗubar manzon Allah na hajjin bankwana, wanda ya cika ta da cewa wanda ya halarci wannan huɗubar to ya isar da ita ga wanda baya nan. Kaga nan an ce ka isar da abu, mai ake nufi? Ka kiyaye kenan abin da kake ji, ka haddace shi kuma ka isar da shi yadda na faɗa. Saboda annabin Allah ya gargaɗi sahabbansa, ya faɗi hadisai masu tsoratarwa game da ai masa ƙarya. Kenan ku saurara ku ji. Wanda wannan kuma ya daɗa fitowa fili hadisin da ya zo cikin Sunan na Abi Dawud, hadisin Abdullah ibn Abbas. Annaban Allah ya ce wa sahabbansa, tasma'una minni wa yusma'u minkum wa yusma'u mimman sami'a minkum. Ce za ku ji daga gare ni, da ji daga gare shi ya tattari Alkur'ani da hadisai da bayanan da annabin Allah zai yi. Ku sahabban da suke tare da ni za ku ji daga gare ni. Wa yusma'u minkum, to kuma za a ji daga gare ku. Kenan me za a ji? Kenan ku kiyaye abin da kuke ji a gurina, saboda kuma za a ji daga gare ku, ku isar da shi kenan. Waɗanda suka ji daga gare ku su ma za a ji daga gare su. Kaga a nan annabin Allah ya ƙarfafe su akan su haddace, wanda bayanai da annabin Allah ya yi a hajjinsa na bankwana duk waɗannan hadisai ne, ba ka samu wannan bayanin filla-filla a cikin Alkur'ani ba. Kuma ba ka iya cewa annabin Allah aikin hajjin nawa ya yi a Alkur'ani, ya kuma ake aikin hajjin. Shi yasa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Jabir da ya tabbata Sahihu Muslim, ya ce wa sahabbansa, khudhu anni manasikakum la'alli la alqakum ba'da ami hada. Ku kwaikwayi aikin hajjin ku daga gare ni, watakila wannan shine aikin haji na ƙarshe. To har yanzu akan gaban haddar, wanda wannan salo dama shi annabin Allah yake karantar da sahabbansa. Lokacin da annabin Allah ya buɗe Makka, wato ya ci galaba akan mushrikan Makka, ya zamana Makka ta shiga cikin garuruwan musuluncin da musulmi suke da control, annabin Allah yake da control akan Makka, shekara ta 8 ta hijira. To bayan ya buɗe Makka ya yi huɗuba. A wannan huɗubobi ya faɗi abubuwa da yawa game da Makka da alfarman garin da abin da ya shafi garin da abin da za a yi da abin da ba za a yi ba. Da sahabbai suna haddace abin da yake faɗi, da shi ne asali yadda suke. Sai wani mutum, Abu Shahin, ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya annaban Allah, ka faɗi abubuwa da yawa, ni ba na iya haddace su ko ban haddace su ba, ina bukatan a rubuta mani su a rubuce. Kaga kenan sahabban manzon Allah ya sani, ya kwaɗaitar da su su ci gaba da hadda, Sun haddace. Shi wannan da bai haddace ba ya zo kokawa annabin Allah cewa shi baya iya haddace ko bai haddace duk abin da annabin Allah ya faɗi ba. Saboda ka wannan salo sahabbai sun yi amfani da shi wajen haddace hadisan manzon Allah. Yana da cikin salo na biyu da suka yi amfani da shi wajen kiyaye hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine salon kwaikwayon abin da annabin Allah ya yi. Koyi da annabin Allah salo ne na kiyaye abin da annabin Allah yake yi. Ko kai ne wanda an sani ko amma kowane karatu practical yana ɗaya da cikin abin da ke sa mutum ya ƙware, ya zama gwani a cikin abu, duk wani abu. Akan ka je ka karanta ƙa'idodin larabci, ka haddace alfiya tubnu Malik, amma ka zo kana magana kana baragada kana ɓata, to haddan da kai bata da amfani ƙila sama da a ce baka haddace ba amma kuma kana ɗabbaka ƙa'idodin da aka faɗi ake buƙata. Saboda haka yana cikin salon da sahabban manzon Allah suka bi don kiyaye hadisan manzon Allah shine yin abin da annabin Allah ya yi, wanda wannan ma annabin Allah ya kwaɗaitar da su a kai. Wanda mun kawo ɗaya hadisin da ya tabbata a Sahih Muslim, hadisin Jabir na aikin haji, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ce khudhu anni manasikakum, ku kwaikwayi aikin hajin ku daga gare ni. Menene kenan? Duk abin da kuka ga na yi ku yi shi, haka ake yi. Da shine hadisin Jabir da ya ruwaito, wanda ya zo sauran sahabbai sun yi ƙare-ƙare su ma, hadisin Aisha, hadisin Abdullah bin Umar, Abu Musa al-Ash'ari, Ali ibn Abi Talib da sauransu. Wanda kai akan wannan ma yadda suke koyi da annabin Allah ya kai ga ko ba su san abin da annabin Allah ya ba, za su a niyya ma za su iya cewa na yi niyya irin na annabin Allah. Wannan ya tabbata. Ali ibn Abi Talib yana Yemen lokacin da annabin Allah ya taho aikin haji. Daga can ya taho da raƙuma guda 60. Da ya zo miƙati da zai ɗauki ihrami baya tare da manzon Allah, sai ce ya Allah, na yi talbiya, na yi niyya irin niyyan da annabin Allah ya yi, ko ma wanne ne dai, ni dai na ɗora niyya irin ta annabin Allah. Kaga tsabagen koyi da annabin Allah. Da ya taho annabin Allah ya tambaye shi wani irin niyya ka yi, shin tamattu'i ko ƙirani ko ifradi ka yi? Sai ce ni dai kawai da na zo na ce na yi niyya irin na annabin Allah. Annabin Allah ya tabbatar da shi, ya ce to shi kenan ka ci gaba, wato ƙirani kenan, tunda ya taho da abin yanka, hadayansa ya taho da su. Abu Musa al-Ash'ari shi ma da ya taho daga can, shi ma da ya zo miƙati sai ce ya yi niyya irin ta annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo annabin Allah ya tambaye shi, shi bai taho da hadayarsa ba. Ya ce shi ma da ya zo niyya ya yi irin ta annabin Allah, don ya san cewa duk abin da annabin Allah ya yi koyi da shi shine daidai. Annabin Allah ya ce masa to shi kenan, tun da baka da hadaya yanzu tamattu'i za ka yi. Ka yi umranka ka kammala, ka cire ihrami, sai ranar 8 ka sake ɗauka. Wannan duk koyi da annabin Allah. Wanda a ciki lokacin da annabin Allah ya yi umran Ji'irana, wato bayan buɗe Makka, ko kuma umratul qada kai afwan, lokacin da zai taho, mushrikan Makka sun yaɗa cewa Da ita ce umrarsa ta farko, cewa annabin Allah ya ɗauki sahabbansa daga Makka ya kai su Madina, garin annoba, cututtuka sun cinye su, sun rame, bari ku ga yadda za su shigo muku gari. To Allah ya yi wahayi wa annabin Allah, ya gaya masa wannan abin da mushrikan Makka suka yada. Annabin Allah da ya taho, kafin su shigo sai ya ce wa sahabbansa su fitar da damasansu na dama, wato ihrami, su naɗe su jefa shi a ƙarƙashin hamatansu, damasansu na dama ya zama yana waje. Sa'an nan in sun zo fara ɗawafi su yi shi da sassarfa. Wannan don su gwada wa mushrikai abin da suka faɗa na cewa sahabbai sun raunana, cututtuka sun cinye su, ƙarya ne. Gashi mushrikai sun taru su ga yadda ramewan sahabban manzon Allah yake lokacin da suka shigo. Sai suka ga mutane ne gwaraza ne, kaman ƙara ƙarfi ma suka yi. To wannan an yi shi don wancan. To amma haka aka ci gaba har yau, in ka je aikin umra ko aikin haji, farkon ɗawafin da za ka yi haka za ka yi shi. Wanda Umar radiyallahu anhu daga baya yake cewa da mun yi wancan don mu gwada wa mushrikai ne, saboda musulunci a lokacin yana da rauni, ba mu da yawa. To yanzu musulunci ya yaɗu, ya mamaye duniya, amma tun da annabin Allah ne ya yi, za mu ci gaba da wannan abin da annabin Allah ya mutu ya bar mu a kansa na koyi da shi. Wanda wannan aikin kansa ɗabbaƙawan yana ɗaya daga cikin hanyoyi na kiyaye hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lura da lokaci ya cin mana a nan, insha Allah ta'ala za mu ci gaba da ba da misalai akan wannan gaba, wannan salo da sahabbai suke amfani da shi wajen kiyaye sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ke gwada mana sunna tana nan daram kamar yadda Alkur'ani yake, kuma wajibi akan al'umma su tashi wajen bashi kariya ta bin salo daban-daban na irin salon da sahabban manzon Allah suka bi. Wanda a nan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu.